Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Wani ɗan Najeriya ya fasa asusun da ya yi ya ƙirga tsabar kuɗi har ya kai miliyan 5,500,000 a cikin wani bidiyo. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Wani ɗan Najeriya ya jiƙa zukatan jama'a a kafar TikTok yayin da ya fasa asusun da ya daɗe yana tari a ciki. Matashin mai suna Off-White ya fara da cire wata ƙatuwar akwati ya fasa ta, sai ga tarin kuɗi 'yan dubu-dubu masu yawan gaske. Daga nan ya fara haɗa kansu, inda ya haɗa 500,000 a kowane dami tare da nunawa a wani bidiyo. Wani ɗan Najeriya ya shajja'a jama'a da dama a kafar TikTok yayin da cikin alfahari ya nuna kuɗin da ya tara a asusu da suka kai har naira miliyan 5 da wani abu. A wani bidiyo da ya haɗa a shafinsa mai suna @offwhite633, an ga lokacin da ya ciro ƙatuwar akwati da ya yi wannan asusun, kana ya fasa ta cikin tsanaki ya ga kuɗin da ya tara. Mabiyansa a kafar TikTok sun shiga mamaki ganin yadda ya tara maƙudan kuɗaɗe 'yan dubu-dubu a cikin akwati kamar wannan. Off-White ya yaɗa wani bidiyo bayan da ya gama fasa asusun tare da ƙirga abin da ya tara a ciki. An ga damman 500,000 a ajiye a kusa da shi. Da aka ƙirga yawan damman da ya tara, matashin ya haɗa 500,000 sau 11, kuɗin da suka kai kusan miliyan 5,500,000 kenan. Bai dai bayyana yaushe ya fara tara wannan kuɗaɗe ba, amma alamu suna nunawa sun ɗauki lokaci mai tsawo yana tarin. Martanin da jama'a dama suka yi: mutane da dama sun yaba wa irin wannan ƙoƙarin da ya yi, kuma suka nuna sha'awar yin irin wannan ajiya domin maganin wata rana. Wasu kuma sun bayyana ba shi sha'awar ya gaggauta kai kuɗin ga banki kafin CBN ta aiwatar da batun sauya kuɗin ƙasar. Ga kaɗan daga ra'ayoyin mutane da suka yi ta furtawa game da matashin. Na farko ya ce, "Ɗan uwa, ka kashe kuɗinka kafin su sauya kalar kuɗin ƙasar." Na biyu ya ce, "Nawa ne kuɗin mota Benz ne kam?" Na uku ya ce, "Kai namiji ne, amma ba kowa ne zai gane ba, na taya ka murna matuƙa." Na huɗu ya ce, "Ya yi kyau, tabbas kana da matuƙar kamewa wajen yin wannan, na taɓa gwadawa amma na gaza." To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, muna jin daɗin duk sanda kuka saurari bidiyon mu ko kuka kalla, kuna mana subscribing kuma kuna danna mana alamun ƙararrawa. A ci gaba da haka, a huta lafiya.